Gari ya waye.
To barkanmu da wannan lokaci, da fatan an tashi cikin ƙoshin lafiya. Muna muku lale da maraba a wannan zaure na Gari Ya Waye. Kamar yadda aka saba, mukan kallo batutuwan da suka shafi rayuwa kai tsaye domin tattaunawa kansu. Haka zalika a cikin zango bayan zango mukan tattauna akan abubuwan da suke da alaƙa ko kuma alaƙa da rayuwarmu ta yau da kullum. A farko a cikin shirin akwai zangon nan na rayuwar ɗalibai, haka zalika akwai zangon kiwon lafiya, akwai kuma zangon nan na baƙi na musamman. Amma ɗan mabuɗi da muke yi yau, za mu kalli abin da ya shafi kiwon lafiya ne, inda bincike ya tabbatar da cewa akwai likitoci wanda a yanzu sai sun yi bincike wani lokaci a yanar gizo kafin su duba mara lafiya. Haka zalika Mustapha ma yake ba labari ɗazu cewa akwai su kansu pharmacist, wani lokacin ka sai magani wai sai an yi browsing, an yi googling, sannan za a iya ga maka prescription ɗin, nawa za ka sha, nawa za ka ƙyale. Malam Mustapha,
Nawa za ka sha, nawa za ka ƙyale.
Ban sani ba ko ka taɓa zama victim ko ka je ka ga, amma ni zan iya tunawa, ba ma a arewacin Najeriya ba, wani lokaci a Port Harcourt na taɓa samun ɗan rashin lafiya haka, sanya kamar AC ce ta abin nan ɗina. Na tuna wannan likitar a wancan lokacin yana gaya mata, amma ita tana tambayar na kusa da ita ne ke ce mata yana ganin kaza ne fa, kaza ne, ka gane?
Sai ka ga za su saka rayuwarka a ƙailula.
Eh, to an sa a kalula mana, saboda wanda ke kake ka je duba ka kuma sai ya tambaya kenan, ai kaga akwai matsala ai.
Gaskiya dai kaga wannan abin da ke faruwa, musamman na likitoci wanda suke da alaƙa da fannin lafiya, akwai makamancin wannan damuwa ƙwarai sosai sosai. Za ga yawanci mu kalli masu pharmacies ɗin nan ma, kawai suna buɗewa ne for the purpose of business.
Haka.
So ko kana da license ko baka da license, inda za ka iya ansa license ɗin abokinka ko na 'yarka ko na wani ka buɗe wannan pharmacy ɗin, Shikenan.
Ka zo ka kafe.
Wanda za ka saka a gurin maybe certified nurse ne ko pharmacy, baka damu ba, kai dai kawai a samu kuɗi. So dole idan sun zo an ce maka ga magani kaza, sai sun tambayi Google yawancin su. Ni na taɓa gani, kuma akwai inda na je siyan magani ma kwanan nan, ba ma a jima ba. Shi ma sai da na ce to, bayan ya ba magani ya zuba a leda, na ce to a ba gaya min yadda za a yi ba. Allah, sai da ya tafi neman AI ta bashi bayani.
Ka gani ko?
Ina leƙawa sai na ga yana tambaya AI. Na ce to in wannan ne ni ma zan iya tambaya ai na shi magani na. Sai na tura ma likitan da ya rubuta, na ce dama muna da doctor, sai ya bani prescription, ga yanda za a yi, ga yadda za a yi, ga yadda za a yi. So kaga wannan suna saka rayuwar mutane a cikin wani hali. Maybe ka je a ba ma yaro 2 cm ko na mai kama da haka, sai ka je ka ba da mil ɗin da ya haura wannan lissafin, sai ku iya sanadiyan rayuwar yaro.
Mil. Ka san shi magani inda yake da babban hatsari shine akwai brand, zaka ga misali a ce paracetamol ko wani abu, zaka ga brand ɗin daban-daban ne. Akwai wanda kila yana da wani abin da kai saboda wata larura da take jikinka ko wani abu bai kamata ka yi amfani da wannan ba.
Ba za ka yi amfani da shi ba.
Shi yasa a cikin class of kaza, misali ko maganin ciwon jiki ne ko na kaza ne ko na me, kowanne akwai wanda zaka iya sha. Misali kamar mace mai juna biyu, wani lokaci za a iya ce maka ba za ta sha maka Ampiclox ba sai ampicillin. Kawai da an zo ta ji rauni, wani kawai sai duba ya ce wannan ai rauni ne kawai, bari a bata Ampiclox. Ka gane?
Sha.
Ko wacce take shayarwa da za a ce ba ta shan kaza saboda ana ganin kamar mamanta ko wani abu zai kafe da wuri ko wani abu nan. Duk ana hana irin wannan abu nan.
Gaskiya wannan abin, Muhammadu, ko abin a duba ne ƙwarai da gaske. Yayin da kake wannan magana, abubuwa ma da yawa sun zo min yanayin da ake ba da maganin nika. A zahiri muna saka rayuwarmu ne a riski.
Sosai.
Sai likitan da ya rubuta maka magani ya ce ka siya na wannan kamfanin, ya san dalilin da yasa ya ce ka siya. Idan ka je sai su ce maka a babu na wannan kamfanin amma ga wannan. Kai kuma kawai sai ka ce a baka, je ka fara ɗiba kana sha. Kana sha, cuta daban, magani daban. Wannan abu ne wanda zaka ga mutane suna mutuwa lokacin su bai yi ba.
Ka san wani abu, wani abun da yake da hatsari again da na tuna shine locally irin masu shagunan magunguna na cikin unguwa. Akwai maganin da yake da milligram, wani zaka gan shi 500, wani 250. Wancan an ce ka sha biyu.
Wani 50, wani 100, duk gashi nan.
Wancan kila in ka sha so ɗaya a rana shi kenan mai 500 ɗin nan. Wannan kuma za a iya cewa ka sha da safe, ka sha da dare, saboda milligram ɗin bai kai abun nan ba. Wani ya tashi yadda ya taɓa ganin kwalin wancan an zana sau biyun nan, sai ya haɗa ma, sai ka dinga shan 1000 milligram, ka gane?
A maimakon ka sha Yauwa, to kaga anan sai ya je overdosing ɗinka.
200 ko 500.
Anan sai ga mutane ana ganin suna ta samun matsalolin koda, matsalolin hanta sakamakon irin waɗannan magungunan. Ba mu ma zo kan likitoci masu yin fiɗa da YouTube ba. Allah ya kyauta dai kawai.
Allah ya kyauta.
Amin.
Masu kallo, bari mu matsa gefe kaɗan mu gayyato Muktar Bello da bakinsa a cikin shirin nan na rayuwar ɗalibai.
Wala Allah abu ɗaya ko biyu da za mu tattauna a cikin wannan shirin ya zama maslaha ko kuma izina ko kuma mafita akan irin matsalolin nasu. Wanda sannan a hankali idan kun biyo ni a cikin wannan shirin za ku ji yadda tattauna tamu za ta kasance. Ka kusa da ni ga hannuna. Barkan ku da shigowa cikin wannan shirin a karo na farko. Comrade, ya gwagwarmaya?
Alhamdulillah.
Kai ka haƙura da kwamarancin?
Eh to.
Ko kuna yafa wani lokaci?
Ai an ɗan ajiye shi ne.
Ko me yasa?
Wasu dalilai.
Me dalila?
Musamman idan ka gano wani abu watakila da na ci gaba da
Ko ba a samun kuɗi ne a kwamarancin?
To kusan dai, amma dai musamman abubuwa na ci gaba, musamman da ya shafi community haka development.
Sai ka ajiye kwamaranci.
Ya kamata ka ajiye kwamaranci tun da shi iya waje
Community development ba a kwamaranci?
To ai abin sai yayi yawa ai.
To Allah ya taimaka. Comrade Kadiji.
To na ji.
Ya shata muku layi.
Ba magana shata layi ana. To ai ana cewa once a comrade is always a comrade. Inda har kai comrade ne, to akwai da yaushe comrade din ne.
To shi
Magana ce ta dedication da hidimtawa al'umma, to shi kuma wannan kaga ba a ajiye shi a gefe.
Gaskiya
Sai a ce an daina aluta amma ba comrade shi ba.
Maudu'in da za mu tattauna mu'amala tsakanin malami da kuma ɗalibi.
To wannan mu'amala tsakanin malami da kuma ɗalibi mu'amala ce which is very fundamental. Mai matuƙar muhimmanci wacce tana buƙatar duba na tsanaki saboda muhimmancinta.
Muhimmanci,
A tsakanin malami da ɗalibi there must be a good relationship or there should be a good relationship. Ya kamata a ce akwai kyakkyawar alaƙa tsakanin malami da ɗalibi, saboda kyautatuwar wannan alaƙa tsakanin malami da ɗalibi shine zai sa ɗalibi ya dinga samun dama ta fahimtar irin karatun da wannan malamin zai masa. Sannan kuma zai daɗa sawa ya zama very relax, ya zama very friendly to wannan malamin. Duk wata matsalansa da yake da ita zai iya approaching ɗin wannan malamin da ita domin a warware ta.
Na gane.
Akasin haka kuma za ga idan ya kamar ɗalibi yana jin tsoron malami ko ba wannan kyakkyawar alaƙar, za ka ga abin da ya kawo shi makarantar bai zama lallai ya samu abin da ya
Ba zai iya sakin jiki da shi ba. Bari mu ji ta bakin Abubakar, shin kana gani ana samun kamar enough synergy, irin alaƙa ta kai tsaye sosai tsakanin malami da ɗalibi a yanzu?
Gaskiya dai kusan zan ce ba sosai ba. Saboda
Kamar kaso nawa za ka iya cewa?
Kaso 70 Cikin 100.
Cikin 100. Shi aka rasa ko shi aka samu?
Shi aka rasa. 30 ne kaɗai yanzu yake aiki. Kuma dalilai da dama. Zan iya cewa amma abu na farko ma dai a ƙa'idar tsakanin ko yaya da ƙani.
Haka ya
Zan iya cewa alaƙa ce ta tsakanin uba da ɗa ko yaya da ƙani.
Haka ya kamata.
Amma da yawa yanzu.
To amma ku a matsayinku na ɗaliban, irin biyayyar da wa yake wa ƙani ko kuma ɗa yake wa uba shi kuke wa malaman?
Kusan dai ana kwatantawa sosai gaskiya.
A shi ake yi kamar
Na'am.
Kamar ya kuke kwatantawa?
Ana kwatantawa daidai gwargwado. Tunda misali ka bar gida, a gida iyaye ne suke kula da kai. Ka je makaranta, makarantar nan a hannun malamai.
Akwai kallon da ake muku na yawancin ɗalibai wani lokaci malamin ka ne amma sai ya wuce ka wuce.
Na'am.
Tana faruwa ana yi.
Eh, tana faruwa sosai.
Haka ne? To kaga wacce magana ta baya taka an soke ta kenan.
Gaskiya. Eh to ta wani ɓangaren. Amma ta wani ɓangaren.
Kaga ai da wuya a ce yayanka ko mahaifinka a ce ya wuce ka wuce ba tare da ko sannu.
Gaskiya ne.
Amma za ka ga akwai ɗaliban da ake samu suna da irin wannan behaviors ɗin ko kuma suna da irin wannan halayyar.
Gaskiya Wannan wani abu kuma ya shigo ciki kenan.
Me ya shigo ciki?
To ai abubuwa ne da dama suka shigo ciki.
Ina jin ka.
A ta ɓangaren ɗalibi zan iya cewa akwai wani abu na rashin orientation ko wataƙila daga gida an bashi amma bai aiki da shi ba. Sannan ɓangaren ɗalibi, ɓangaren malami, wataƙila akwai wani abu wanda ya yi wa shi ɗalibin nan wanda bai ji a ran shi ba.
Bai ji daɗi.
Kaga wannan abu zai iya sawa ba zai manta da shi ba, wanda har zai dinga ganin shi da shi. Amma duk da haka shi ɗalibin ya kamata a matsayinsa na malami ya manta da wannan alaƙarsu tsakanin shi ta malinta zai duba ba ta Shi ɗalibin ne zai manta.
Malamin ne zai manta ko ɗaliban ne zai
Ya manta da wannan, Ya girmama shi. Shi wancan abin da ya mai daban, wani abu ne daban wanda watakila a gaba kansa.
Wannan haƙƙi ne da yake kansa da ya kamata ya sauke.
Na'am.
Na'am, comrade, a matsayin ɗalibi lokacin da yake cikin tsangaya ta ilimi ko ta karatu, shin kana gani akwai wasu abubuwa da ya kamata a ce yana kula da su?
Eh, da dama sosai. Kamar ita kanta ya san menene kashi wannan tsangaya ta karatu. Shine zai bayan wannan karatun. So daga baya ne abin da ya kashi shine karatu, shine da zai bayan wannan karatun. So daga baya ne abin da ya kashi shine karatu, shine zai fara focusing akai. To wannan karatun, idan mutum ya shiga jami'a, a sanin da muka yi mata, abu biyu ne ake suke sawa ake acquire kuma ake baka wannan certificate din based on it: character and learning. Character shine wannan tarbiyyar, sai kuma wannan koyo da za ka yi a tsakanin abin nan tsakaninka da kai da malaminka. To ya kamata a ce ka yi focusing akan wannan character taka.
Akwai yawancin irin abin da ake jifan malaman jami'a da shi na rashin sakin fuska da kuma sakin mu'amala. Shin kana gani a ina gizo yake saƙa, ko kuma mecece ma matsalar?
Eh to, gaskiya a yadda gizo yake saƙarsa, malaman sun kasu kaso daban-daban. Akwai wanda kai ɗalibi, for the first of all time, idan matsalar ta faru, wani lokacin ɗalibi ne yake kwasan ɗinta, wani lokacin kuma malami ne. Akwai waɗanda malamai Wanne ya fi ƙarfi?
Amma wanne ya fi ƙarfi? Matsalan malaman ne ko matsalan ɗaliban?
Eh to, gaskiya matsalar ɗaliban ta fi ƙarfi, saboda duk da aka ce ɗalibi, kusan za ka ga tun ɗalibi yana yaro ake ta treating ɗin shi a gida, iyayensa suna kula da shi. Ita kuma wannan makaranta, waɗannan ɗaliban sukan kasance kamar second parent ne, iyayenmu ne na biyu. Wannan wani lokacin ma zan iya cewa gudunmuwar da malaman suka baka, iyayenka a wannan ɓangaren ba su baka irin wannan gudunmuwar ba, saboda duk wata nasara da zaka cimma a rayuwa, iyayenka su ne fila.
Abubakar, kamar da ya wata magana a nan wurin, ya ce kusan su ne kamar second parent.
Na'am. Na'am.
Amma kana gani mu ɗaliban nan muna ɗaukan wannan malaman a matsayin iyaye?
Muna ɗauka.
A'a.
Wani lokacin su ma malaman wani lokacin ba sa ɗaukar ɗalibai a matsayin
To amma ai mu ya kamata mu bi su.
Sosai kuwa, sosai. Amma duk da haka mu ɗalibai akwai lokacin da za ka ga ɗalibi baya girmama malami yadda ya kamata. Kusan dama ba za a ce kowa baya laifi ba, amma dai in aka ɗau ta wannan ɓangaren, shi ma malamin akwai ɓangaren da yake treating ɗin watakila ɗalibi, kuma idan yana da wani ƙani ko wani ɗan uwa wanda watakila ba zai treating ɗin shi ta wannan hanya ba. To kaga kenan kowane mataki sai an zauna kusan an duba yanayin gyara a ciki.
Kamar da abin da ya shafi mu'amala, kai yanzu a ganin ka wani irin manyan kuskure ne wanda ɗalibai suke yi musamman wajen gina mu'amala tsakaninsu da malamansu?
Eh to, gaskiya su akwai malaman, kamar yadda na faɗa maka, sukan karɓe ka a yadda ka zo musu, wasu daga cikin malaman kenan.
Haka.
Majority kuma idan ka zo a tankware sukan yi ƙoƙarin su miƙar da kai, in ka zo a miƙe sukan yi ƙoƙarin su tankwarar da kai. To akwai da shi majority carry the vote. Menene majority carry the vote a nan? Shine kai ɗalibi idan ka zo, akwai abin da ake cewa charity begins at home. Daga lokacin da ka shigo makaranta, tarbiyyar da iyayenka suka baka za ka nuna ta a makaranta. A lokacin farkon shiga ka makaranta, ka kasance wakili na iyayenka, ambassador kenan na iyayenka. To a wannan lokacin kuma malamai za su fara ɗorawa daga inda iyayenka suka tsaya. Daga lokacin da ka fita ko waje ka fita, inda har ka zama admitted a wannan makarantar, ka zama ambassador na wannan makarantar. To irin mu'amala da take tsakanin su ɗalibai da su malamai, akwai malamin, kamar yadda faɗa ba, ɗaliban da zaka ga baya girma malami. Wasu da idan ana primary school ma zan ce ko secondary school, idan malami ya taho a step, ɗalibi ya taho, ɗalibi sauka yake. Amma yanzu sai kaga ana neman a goge kafaɗa da kafaɗa, ko kuma ka ga Duk wannan abin da yake janyo hakan, to gaskiya rashin fuskanta ne.
To duk me yake janyo haka?
Menene rashin fahimta? Akwai ta ɓangare na malaman su ma. Malaman su ne kai a matsayinka na malami kuma uba wanda kake da teaching methods, kai ka san Yawwa, kana da ethics, kana da wasu dabaru da za ka iya yin amfani ka koyar da su.
Kana da ethics na koyarwa da sauransu.
So kai ne za ka san ta ya za a yi ka yi amfani da wannan damar, wannan ilimin da kake da shi da wannan hanyoyin wajen tankwara yaran su zo su yi biyayya ko wani makamancin wannan.
Idan mun dawo shirin zai dora. Masu kallon mu, barkamu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Idan yanzu ka fara kallon shirin ko kika fara kallon shirin, shirin rayuwar ɗalibai ne ke zuwa muku a cikin jerin shirye-shiryen Gari Ya Waye, inda muke tattaunawa da Abubakar Junaid Binoni da kuma Comrade Jibril Rabiu Kura, wanda insha Allahu yanzu tattaunawa tamu za ta ci gaba. Comrade da Abubakar, barkanmu da dawowa.
Yawwa, barkanmu dai.
Na'am, tambayar da ne maka ɗazu kafin mu tafi hutu ita ce, shin kana gani wannan 'yanci da dama da ganin an kawo kai ko kuma na isa shine yake ba Baiwa wasu ɗalibai dama nuna irin wasu irin ɗabi'u da bai kamata ba ga malamansu?
To zan iya cewa yana ciki, amma kusan kamar yadda ya faɗa, Bature yana cewa character begins at home. Idan da a ce watakila tarbiyyar
Amma fa da yawa za ka ga ko akwai waɗanda in ka ga iyayensu na gari ne kuma sun ba da tarbiyyar. Amma sai ka ga wa'annan ɗaliban fa wani lokaci kamar riga biyu suke. Ta wannan kana gani za su fito da ita daga gidan?
Eh, to ana dubawa sosai. Amma dai
Wannan kana gani ba a duba?
Eh, to ana dubawa sosai. Amma dai kamar 'yanci yana taka rawar gani sosai wajen wannan raini da ake wa ɗalibai. Shi yasa da yawa za ka ake wa malamai. Wannan dalili ne yasa za ka ga malamai da yawa suke da wasu policies da dama wanda ake ganin kamar suna musgunawa ɗalibai. Wanda in ka duba malami idan Yana yi ne don tarbiyya na farko kenan.
Suna yi ne domin tarbiyya.
Na biyu, idan bai sa wannan policy ɗin a cikin watakila aikin koyarwarsa ba, zai iya samun matsala.
Amma kana gani wani lokaci wurin irin wannan ba da wannan tarbiyyar, malaman suna zafafawa da yawa ko kuma har yanzu ba su ma yi komai ba?
Suna zafafawa wasu, wasu kuma suna yin daidai gwargwado yadda ya kamata. Amma da yawa dai kusan abin da ya fi yawa a ciki shine rashin samun communication gap ne.
Yanda ya kamata a ce an gina wannan alaƙa yadda za ta yi kyau saboda amfanuwar kowa. Akwai da shi su da ma za ka ga malamai, akwai sectors sectors da yawa, akwai parastatal na gwamnati da yawa.
Haka.
Wasu competition ake yi. Wani idan kana mukami kaza, idan yana matsayi kaza a wata ma'aikatar, baya so wani ya kamo shi a wannan ma'aikatar, abokin aikinsa ne. Amma za ka ga ɗalibi, za ka ga malami, shi burinsa ya koya maka ka zo ka fi shi iyawa. Burinsa ya koya maka yau a ce ɗalibinsa shine wane, shine professor wane. Tsakaninsa da wannan malamin. Idan malami ya ga wani ba shi da matsala, zai zo aji, zai yi test. Idan ya zo aji ba ruwansa da surutu, ba zai gan shi a can yana yin wani abu na ba daidai ba. Duk wani abu dai irin wannan. So za ka ga malamin yana so
A gurguje bari mu use ɗanka misali, kana da wani personal experience na yadda kai ka gina mu'amala tsakaninka da wani malaminka wanda yanzu zai iya faɗo ma ko kake tunawa?
Gaskiya yana da shi sosai da sosai. Kamar misali akwai level ko lokacin da muke level coordinator ta da kuma examination officer na department dole a lokacin da muke tun level 1, akwai maganan da yake faɗa mana: "Don't let the university to pass through you, try to pass through the university." To tun a lokacin na kasa gane, saboda yana yawan maimaita wannan abu, sai muka gane ga abin da yake nufi: ka tsaya duk abin da ya kamata ake yi a wannan makaranta, da ɓangaren karatu, da ɓangaren na activism, da kuma ɓangaren yanda Engaging kanka duk ka zo ka yi, sannan kuma kada ka bari ka samu wata matsala a wannan.
Engaging kanka.
So ya kasance kusan like mentor ne, teacher ne, saboda a lokacin ba lecturer din me yake ba, saboda wani lecturer kawai zai baka takarda ne ya ce ka je kai kaza. Duk wani aspect da ya danganci rayuwar mu yakan taimake mu akan aje ayi wannan abu. So kuma mun cimma nasara. Sai kuma ita kamar level coordinator ta tun jiji da kai ne ma. So a wannan lokacin Yau ta soke ni.
Sauke ka.
Ba iya a lokacin da na shigo ina da dan jiji da kai ne ma. So a wannan lokacin Yau ta soke ni.
Sauke ka.
Ba iyaka abin da take koya mana maka fahimta ba, iyaka rayuwar ta ma abu kwaikwayo ce kuma ilimi ce. Ta dalilin ta na iya na mayar da duk wacce na gani in dai ta haihu ko ta girme ni a jami'a, nake ɗaukar ta a matsayin mahaifiyata, saboda ita ma uwa ce. Wacce ta girme ni kuma bata aure ba, nake ɗaukar ta a matsayin yaya. Wacce take kanwata, wacce take karama, nake ɗaukar ta a matsayin kanwa, saboda tarbiyyar da suka ba mu waɗannan. Ko zuwa suka yi za su wuce irin wannan zaman da ɗalibai suke tunanin sun sami yanci. Ka ga mace ta zo makaranta za ta yi saurayi ko ya zo zai budurwa, a zo ka ga an zauna irin zaman nan na ba daidai ba abin nan. A lokacin za su daka muku tsaya kuma su yi disgracing ɗinku ta inda ba za ku ƙara yin irin wannan abun ba. Sannan za su dinga ba ku shawarwari irin a wannan ɓangaren.
Gaskiya wannan darasi ne mai
So duka irin mutanen da suka zo, akwai waɗanda kusan manya ne. Week muka yi a irin gurare ɓangaren. So duka irin mutanen da suka zo, akwai waɗanda kusan manya ne from different gurare daban-daban. To ni abokanan damu da muka je da su matasa ne, sai suke tunanin waɗancan fa mutanen wannan program ɗin suka zo, mu ma kuma program ɗin muka zo, we are here for the same purpose. Sai suke ɗaukar level ɗin mu ɗaya, ba su kalli age ɗinsu na cewa sun haife mu ba. Idan aka zo za a zauna a guri, kafin wa'ancan su zauna, mu abokanan mu sun zauna. Ni kuma ko muna zaune, idan waɗannan mutanen suka zo, sai na tashi, sai su zo sai su zauna a gurin.
Za ka tashi ka ba su wuri. Duka duka abin da ya samu a cikin wannan shirin kenan. Ku taya ni godiya wa su bakin nawa, Comrade Jibril Rabiu Kura da kuma Abubakar Junaid Binoni. Da fatan irin shawarwarin da suka ba mu a cikin wannan shirin ɗaliban za su yi amfani da su.
To barkanmu da dawowa. Za a iya cewa wannan wani sabon salo ne na ji kamar kuna batun ma da Naomi jiya. Yadda har ake samun kamar ɗalibai yanzu kaga kamar wancan abin da ya trending, ita wancan ɗalibar Tana iya kamar wata rigima ko duka ma, abin da ya kai haka ga malamai. Ina tuna a da akan sami issues da za ka ga ɗalibai sun kai hannu, amma sai na jifa ga malamai ta dalili ɗaya. Ƙila a lokutan da ake ko wani riot ko wani abu makamancin wannan, ana wata rigima, ƙila abin ya gifta da malamin, dama can da ɗan akwai waɗannan ɓata garin da suke ciki su yi. Amma akwai kyakkyawar alaƙa, musamman a jami'a, malamin da ya san abin da yake yi uba ne. Na gane?
Ai ba ma sai ka kai ga jami'a ba. Zan iya tuna akwai lokacin da muka zo da wata ɗaliba nan za ta yi shirin rayuwar ɗalibai, wadda tana kallon ka sai ta ce, "Ah, uncle." Yanayin yadda ta baka respect, abin ya taɓa ni sosai. Ta ce ai kai malamin su ne a secondary school, kaza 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 kaza. Yanzu haka tana law school, tana gab da zama lawyer. To idan da ba a samu wannan alaƙar ba, kaga ba za ta iya ganin ka ta respect ɗinka ko wani abu mai kama da haka ba. Anan kawai misali, ballantana a ce jami'a.
To, lokaci ba zai ba mu dama ba, an riga an ɗan yi fashin baki gwargwado akan abin da ya shafi wannan. Yanzu za mu ɗan matsa gaba ne tunda an taɓa abin da ya shafi ilimi, sa kuma mu leƙa ɓangaren kiwon lafiya.
Ciwon haƙori ciwo ne da ke addabar mutane da zugi mai raɗaɗi. Ana yawan kamuwa da shi ne sakamakon datti a cikin haƙori. Ciwon haƙori ciwo ne da ke addabar mutane da zugi mai raɗaɗi. Ana yawan kamuwa da shi ne sakamakon datti a cikin haƙori da kuma dasashi. Ganin cewa ciwon haƙori ya addabi al'umma da dama, inda ta sanadiyar haka mutane da dama kan rasa haƙoransu, wani sa'in ma ya jijjiga mutum tare da haddasa masa zazzaɓi. Ciwon haƙori na faruwa ne ta dalilin kogo da ake samu a cikin haƙori, wanda a hankali zai dinga ci ya taɓa sashen haƙori wanda yake da jijiyoyi a ciki da kuma masu kai saƙo ƙwaƙwalwa, wanda idan ya fara haka mutum zai fara jin ciwo a hankali, sannan kuma da matsakaicin zafi ko da iska ne ya shiga bakin nasa, sai kuma ya fara kumburi. Akwai kuma ciwon da ake samu a dasashin wanda ƙwayoyin cuta ne suke shiga saboda rashin tsafta ko kuma samun canji na sinadarin jikin mutum, wanda hakan na sa dasashin mutum ya kumbura ya fara ciwo. Duk dai dasashin da haƙori su suke haddasawa ciwon haƙori ya samu. Rashin tsafta da kula da baki ko haƙora ta hanyar wanke baki da man goge baki da burushi kan iya janyo kogo a haƙori. Dalili kuwa shine idan mutum yana yawanta cin abinci mai zaƙi, musamman wanda suke maƙalewa a haƙori, wato refined carbohydrate a turanci. Idan abubuwan suka maƙale kuma ba a samu an kuskure baki ko wanke baki yadda ya kamata ba, to sauran abincin da mutum ya ci akwai ƙwayoyin cuta a bakin mutum wanda za su ta cin wannan abubuwan da suka maƙale, wanda hakan zai iya sa haƙorin illa, ya saka shi ya ta taushi. Bayan farin haƙorin da muke gani a baki masu ƙarfi a bakinmu, to ta dalilin taunawa da ƙwayoyin suke yi sai haƙoran su koma sun yi taushi har ma ya fara rami, har mutum ya fara jin zafi, wanda idan mutum bai mayar da hankali ba sai a ga jijiyoyin masu kai saƙo sun taɓu, wanda daga ƙarshe sai ya janyo a cire haƙorin saboda mutum ya samu sa'ida a jikinsa. Amma idan mutum ya ɗauki mataki kamar yadda ya dace na ziyartar asibitin duba haƙora da kuma kula da haƙori yadda ya kamata tare da bashi shawarwari da ya kamata, daga ya ga alamu ko za a iya ɗaukar matakai da ya dace saboda kada abin ya kai yadda ba a so. Mu sani cewa kula da tsaftar baki shine ƙashin bayan kariya ga ciwon haƙori da kuma dasashi, musamman yara masu tasowa. Sai an dinga kula da haƙoransu ta hanyar ba su abinci mai gina jiki wanda yake da abubuwa da sinadarai da ake buƙata kamar vitamin da kuma protein. Idan har yaro bai samu abinci mai gina jiki ba, haƙoran nasa ba za su gini yadda ya kamata ba. Sannan a kasance ana ziyartar asibitin haƙori tare da ganin likitan haƙora aƙalla sau 2 a shekara don duba lafiyar haƙori tare da ba da shawarwari ko da haƙori baya ciwo. To da fatan za mu dinga kula da haƙoranmu yadda ya kamata, sai wani makon idan Allah ya kai mu.
Masu kallo, barkamu dawowa daga zangon nan na shirin kiwon lafiya, ciwon haƙori.
A yadda ka jona shi ai sai mutum ya zama shi jiki a haba Mustapha.
Zan ce ciwon haƙori, ciwon kunne, ciwon ido, wa'annan ciwuwukan ciwo ne wanda zaka gan shi abu ɗan kaɗan ne Amma za ka gaba ɗaya da whole rayuwanka ya biya takura maka.
Very sensitive.
So kaga abu ne wanda shi kansa, misali maybe wani yana ciwon haƙori, sai a ce mai je ka ɗauki maganin da Allah da mutane suke sha, musamman matan suna period.
Ƙwarai da gaske.
Ban sunan shi?
A to ai ni ka san ban san abin da mata suke sha suna period. Mustapha ya yi aure shikenan. A amma da a na janye.
Ka gane, na san ka san maganin dan pain relief haka, dan pain reliever za ka suna ɗauka suna ɗan Yawwa.
Na janye. Eh, ai suna iya shan suna akwai suna da yawa. Duk wani kace pain reliever, yawanci normal abin da mutane suka raina shine paracetamol.
To yawanci idan mutum yana ciwon haƙori, wannan pain relief ɗin shi yake fara sha.
Kuma magana can da muke yi akwai matsala.
Da tunanin wai shi zai ba shi sauƙi.
To amma ka san na abin da ke faruwa shine dental hygiene na ɗaya daga cikin abubuwan da mutane kwata-kwata ba su damu da shi ba.
Sai in ta taso.
Kaga abin da ya shafi haƙori, wani zai gama rayuwarsa daga farko har ƙarshen ta, zai 60, 70 waye, babu ruwansa kwata-kwata. Duk abin da za a ji na haƙori kawai in ta kama a kifa ba a zuwa, ba a damu da abin da ya shafi da abin lafiyar haƙori ba.
Kawai zai afka. Amma yanzu yanzu 'yan zamanin nan gaskiya ba su fiye yi ba, saboda za ga suna zuwa wankin haƙori, har wani bleach ake ma na haƙori.
Da wahala ka ji mutum yana ciwon haƙori ya ce ma bari ya je asibiti. Eh, to ai kaga yanzu gayu ne ya kawo ai.
Idan haƙorinka ɗan yi abin nan sai ga an je an mai da shi fari tas. So kaga at least dai za a ɗan samu sauƙi.
To masu kallo, a daidai wannan gaba zan ɗan koma gefe, Mustapha zai karkare shirin inda zai shiga zangon baƙi. Da fatan za ku wuni lafiya. Malam Mustapha, a huta lafiya.
Malam Muhammadu, mun gode.
Sai ka sako.
To. Masu kallo, maraba mu da shigowa zangon da muke kasancewa da manyan baƙi na musamman a cikin jerin shirye-shiryenmu na Gari Ya Waye. Yau mun karɓi bakuncin Sheikh Malam Muhajjadina Sani Falaki, shugaban ƙungiyar Falaki na Afirka kuma shugaban ƙungiyoyi da dama na matasa. Haka zalika ya yi shura akan abin da ya shafi ilimin taurari da sauran abubuwan da suka shafe ka, suka shafe ki, suka shafi duk wanda yake ikirari cewa shi matashi ne ko mai ilimi. A karamakallahu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Wannan shine karo na farko da ka kasance akan allon Arewa 24.
Gaskiya ne wannan.
To mune maka maraba.
Yawwa.
Masu kallo da ni muna son mu san takaitaccen tarihinka. Ɗan takaitacce.
Ta takaitacce, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ni dai kamar yadda ka yi bayani, sunana Sheikh Mahajjadina Sani, wanda nake zaune garin Kano, wanda aka haife ni a Kano, ƙaramar hukumar Gwale, unguwar Garanya, Goron Dutse Hot kenan. Na taso, na yi karatu na zamani, na yi kuma ilimi na addini daidai gwargwado, alhamdulillah, wanda level ɗin karatuna na zamani na yi firamare school a nan Gwale, na a nan ɗan daga firamare school na yi kuma secondary school a Gwale Girama. Daga nan kuma aka faɗa ilimin addini mai zurfi, wanda an yi yawon ilimi sosai, an je har kamar ainihin ƙasar Sudan.
Addini.
Amma kafin mu je Sudan ɗin mun je Maiduguri, wanda muka zauna muka yi ilimi mai zurfi a hannun kakana Sheikh Malam Adamu Ɗan Kyallori. A nan na yi karatun addini sosai mai zurfi har na sami hadda ta Alkur'ani mai girma.
Masha Allah.
A nan daga nan kuma aka fantsama duniya, an shiga ƙasar Sudan, an zauna har a Saudiyya domin faɗaɗa wannan ilimi namu, wanda shi ma mun yi karatun addini sosai mai zurfi ƙwarai da gaske, har ta kai mu muka faɗa ainihin wannan ilimi da Allah ya albarkace mu da shi.
Ilimi. Duk wanda ya nutsu ƙwarai da gaske ya ɗan ji wannan bayanan naka ya san akwai ilimi a cikin jawabinka. Matsayinka na shugaban falaki na Afirka, masu kallo za su ce menene falakin nan? An dai san masu ilimin falaki su ne masu ilimin taurari. So ya abin yake?
Gaskiya ne. To ai kamar yadda ka yi bayani, idan an ce ilimi na falaki ko kuma a ce ilimin taurari, ilimi ne wanda dukkanin wanda Allah ya azurta da wannan ilimi sai ya ce alhamdulillah. Wanda wannan ilimin gabaki ɗaya rayuwar duniyan baki ɗaya da dukkanin mutane, aljanu, dabbobi da kowa ma na duniyar yana ƙunshe, yana kuma rayuwa ne a ƙarƙashin tafiya ta wannan ilimi na shi taurari. Wanda da ilimin wannan taurari da Allah ya sa masu wannan ilimin taurari suna samun Dama yadda ya kamata, da dukkanin wani abubuwan da yawa na rayuwa da ba a faɗa su ba. Wanda da wannan ilimi dukkanin abin da ya shafi arzikin bayi, rayuwar bayi, rayuwar dabbobi, rayuwar ruwa, abin da yake sama da abin da yake ƙasa, duk da wannan ilimi masu irin wannan ilimi suke iya sanin hatta waye ya kamata ya jagorance ku, wacce irin mata misali ya kamata ka aura, yaya za ka yi rayuwarka, wacce sana'a ya kamata ka yi, menene burjinka, menene taurarinka, aiki ya kamata ka yi na gwamnati ko kuma a sana'a ya kamata ka yi, sannan idan sana'a ce wacce iri za ka yi, sannan hatta abinci ba a bari kara zuba ba, wanne irin abinci ya kamata ka ke ci. Duk sakamakon wani abubuwa na rashin tuntuɓar masu irin wannan ilimi shi yasa wani abubuwan za ka ga ana shan wasu irin wahalolin. Saboda idan har za a dinga tuntuɓar masu wannan ilimi, hatta shugabanni da duk wani shugabanni da suke na duniya, masu wannan ilimin su suka sani, su suke iya sanin ga irin shugaban da ya kamata ya mulke ku, ga kuma irin shugaban da ya kamata ku yi ma'amala da. Sannan su kansu shugabannin da wasu dokoki da wani abu da za su yi amfani da shi, da suna tuntuɓar masu irin wannan ilimi, shi ne masu ilimin nan su kuma a cikin ilimi da Allah ya bayar na wannan tare za su yi amfani da wannan ilimin nasu, za su faɗi ga abubuwa da abubuwan da ya kamata da dokokin da idan aka yi su, in Allah ya so ya yarda, har a gurin Ubangiji wannan abubuwan za a ga daidai. Amma rashin amfani
Ya Sheikh. Wannan ilimi yadda ka fara ambata shi, kowa yana da buƙatar ya raɓi waɗanda suke da shi ko kuma shi a karan kansa ya samu, duk da baiwa ce da Ubangiji yake sa halima bayinsa. Matasa da dama sukan so su yi koyi da wasu daga cikin abubuwan da kuke yi na ƙungiyoyinku ko kuma wasu abubuwa wanda kuke yi na kyautata ma al'umma. Menene silan ko mu ce sirrin ɗaukakaka?
To, sirrin ɗaukaka ta, ka san shi dukkan wani abu gaskiya sirrin ɗaukaka, duk wani abu da zan yi alfahari da shi a duniya bai wuce duk wani sirrin ɗaukaka ta wannan ilimi ba. Kuma duk wanda ya san fuskata da duk wani abu da ya san ni a wani ƙungiya ko wasu harkoki da nake ko abu, ya san ni ne fari akan wannan ilimin. Kuma wannan ilimi shine dukkan wani silar ɗaukaka ta. Allah Subhanahu wa ta'ala shi yake azurta ba yake komai. Amma ka duba za ka ga duk wanda yake da irin wannan ilimin, yawanci za ka gan shi mutum ne da Allah ya ɗaukaka. Ba don komai ba, saboda yawanci ya san menene tauraronsa, ya san wacce irin mata ya kamata ya aura. In yaro ne a shago ko kamfani ne da kai ko abu, ka san da wanne irin mutum za ka yi mu'amala. In yaron shago za ka ɗauka, ka san wa za ka ɗauka. In aboki za ka, duk cikin ilimin ne.
A duk A duk cikin wannan ilimin.
Ai bayani kake akan me silar ɗaukaka. To don haka ni yanzu kaga idan zan yi alaƙa, tun da na taso da Allah ya azurta ni da wannan ilimin, sai na riga sai na bibiyi rayuwata ta duk ɗan adam yana da nasa taurara. Duk wani ɗan adam da ka sani a duniya akwai tauraron da Allah ya yi masa. To idan ba ta hanyar masu wannan ilimin ba, za ka san ma wanne tauraron ne jikinka ba. Haka wanne ya dace da kai. Yanzu wata ilma ta ɗaya ce da ke, wata ilimi yake buƙata, ko sai kai uku ko sai kai huɗu.
Yi tambaya. Nawa nake buƙata?
Eh, wannan zan gaya ma insha Allah.
Wane tauraro ne a kanka?
Ni? Wannan kuma ai abu ne da sani sirri na ne.
Wannan ai duniya muke tattaunawa da ita, da Allah duniya tana son ta ji abubuwa da yawa game da kai.
To haka ne, amma kuma wannan abu ne da ya shafi isu ɗina. Sai da wani lokacin bayyana tauraron da kowanne ɗan adam yake da shi kamar wannan wani abu ne da bai kamata kuma ka bayyana a duniya. Amma in ka tambaye ni misali duk wata ƙasa da ke duniya, in dai ka gayan sunanta, zan iya gaya tauraron da yake kanta.
Za mu je hutun gajeren
Zan iya gaya ma, ina gaya, zan iya gaya tauraron da yake kanta.
Za mu je hutun gajeren lokaci, Sheikh.
Amma ko kai yanzu ka tambaye me tauraron ka, ba zan iya gaya ma ba, saboda halin rayuwar ka san duniya akwai mutane na gari, akwai wanda ba na gari ba. Wani zai iya amfani da tauraron naka cutar da kai ko akasin haka.
Ya Sheikh, bari mu je hutun gajeren lokaci.
Shi sa ba zan faɗa ba.
Masu kallo, muna tare da Sheikh Muhajjaddina Sani Falaki, muna tattaunawa da shi akan abin da ya shafi rayuwa kai tsaye. Za mu je hutun gajeren lokaci, idan mun dawo shirin Gari ya Waye zai dora. A dakace mu. Masu kallo, barkamu da dawowa. Muna tare da Sheikh Muhajjaddina Sani Falaki a cikin shirin nan na Zangon Baki na musamman. Ya Sheikh, mu kalli a wata ganawa da kuka yi a baya wadda kana ɗaya daga cikin, za mu ce, matsakaita dattawan malamai da kuka je ƙasar Nijar akan abin da ya faru na ku da aka yi. Shin me ya wakana a wannan ƙasa?
To wannan zuwan gaskiya ka ga misali babu waɗanda manyan ƙasa da 'yan siyasa da manyan mutane da ake ganin za su iya suna ta kiraye-kiraye yadda za a yi, suna ta kiraye-kiraye akan ya za a sulhunta akan kar a yi yaƙi. Akan shi shugaban ƙasa da ƙungiyar ECOWAS sun matsa akan lallai shi shugaban ƙasa na Nijar Tchiani da ya juyin mulki akan ya dawo da Bazoum ko kuma ya faɗi lokacin wa'adin da za a yi zaɓe. Kaga duk kiraye-kirayen da aka yi abin bai ba. Amma sai da aka haɗa malamai muka ji, kuma daga zuwa mu kaɗai ya ba dama ya saurara. Ina gaya hatta har ɗakin da yake kwana nan ya sauke mu. Akwai ɗaya daga cikin malaman da ice ai yana jin zai kama ruwa zai alwala, toilet ɗinsa da yake amfani nan ya fita ya bashi. Kuma aka je aka samu daidaito. Da aka samu daidaito aka samu sulhu, wanda daga wannan zuwan da muka zo aka zo da ƙungiyar ECOWAS result mai kyau shine daga wannan abun da duk ake tunani na yaƙe-yaƙe Allah bai sa an yi shi ba. Kuma irin wannan shiwa da za a fita sai da muka ba da lokaci da time don Allah ya so ya yarda idan an je. Da kowane ɗan adam akwai lokacin da tauraron sa yake fita. Akwai lokacin da in kana neman abu gun ɗan adam ka je masa a wani yanayi dole sai ka bi wannan Ai shi ai shi ne nake gaya ma duk da ana bibiyan masu irin wannan falakin da an samu abubuwa da yawa da yawa da an samu sauƙinsu.
Ok, sai da sai da kuka lissafa wayannan abubuwa. Masana ilimin falaki a nahiyar Afirka za a ce kuna da ɗan dama ko an fara samun ku da dama, amma mu kalli bambanci da ke tsakaninku, maybe kana Najeriya da wanda yake Sudan, maybe da wanda yake Chad, kowa zai iya ba da wani hasashe da yayi ya ce kaza. Wani lokacin hasashen yana zuwa daidai, wani lokacin yana zuwa ba daidai ba. Me yake kawo makamancin wannan bambanci?
To na farko gaskiya duk wanda yake da ilimin falaki, wanda in dai yana da ilimin ba faɗe yake ba cewar yana da ilimin falaki. Ka san muna da bambanci da masu wanda suke amfani da huri, muna da bambanci da su wanda suke yin ramlu bugun ƙasa kenan, ko kuma mu wayanda Allah ya azurta da ilimin falaki. To amma wanda bai sani ba duk ana haɗa a mana kuɗin goro. Wani lokacin ma akan mana kuɗin goro da bokaye.
To fa.
A ce dukka ko bokanci ne ko waye da shauransu, ko ka san gaibu ne ko ka san kuma kawai ilimi ne saboda baka sani ba ne ba. Amma duk wanda yake yana da ilimin falaki duk hukunci ɗaya muke. Yanzu nan ba tashar ku bace ba, duk kuma gidan da aka je aka kalle ta Arewa 24 ɗaya ce. To haka mu ma idan har ilimin ne da kai kai hukunci, in wancan ma aka kira shi, in aka kira wancan ma duk hukunci ɗaya zai bayar. Amma wanda aka samu bambancin hukunci da su, to dama ko bai san menene ilimin ba ko kuma a bai gama saninsa shi ba ya saki hukuncin, ko kuma ya yi amfani ne da can wani abubuwa dai, amma idan dai har da ilimin falakin kai riga ka yi hukunci ɗaya yake bayarwa gaskiya, kuma da yawa muna yawan yi. Yanzu
Wasu daga cikin mutane sukan ƙalubalanci masu wannan baiwa ko mu ce masu wannan ilimi da faɗa son zuciyarsu. Ya abin yake?
To a kasan yadda zamani ya zo kuma kowa da irin fahimtarsa, amma dai duniya ta riga ta yi nisa akan wannan ilimin. Duk wani ƙere-ƙere misali duk da ba da wannan ilimin ba jirgin sama da za ka hau, waya da za ka buga, mota da za ka da duk wani abu da za ka yi, da wannan ilimin bai sauka ba, da wataƙil wannan abin bai zo ma ba. Da wannan abin bai zo ma ba, duk wani abu da kai kamar yadda na yi ma bayani. Yanzu misali likita ma da zai sa kwamfuta, zai sa wa mace kwamfuta a ciki, ya scanning, ya ce eh tana da ciki, har ya faɗi satuttukansa. Da to kwamfuta ma kenan, balle ɗan adam da shi kuma shi Allah ya ba dama yake ƙera kwamfutan nan.
Wannan abu naku abu ne wanda yake da zurfi ƙwarai da gaske. Mu kalli irin aikace-aikace da kake yi wanda sanadiyyar aikace-aikace ya sa ka samu alaƙa da masarautar jihar Nasarawa. Ya alaƙarka take da masarautar jihar Nasarawa?
To kaga kamar masarautar jihar Nasarawa sun ni ina da sarauta a gurin maji daɗin masarautar ne ni.
Na'am.
Irin abubuwa da muke yi na ɓangaren ko irin wannan bincike akan taurarin Ko ba da magani akan larurori. To suna ta jin labarin mutum da ana ganin mu akan kafafen sada zumunta, wanda akan wannan ilimin na har ƙasar China sun gayyace ni, wanda suka bani daktarin digiri akan ilimin. Wanda ko ba don ko ba, ba wai wata makaranta na je ne ba, abu ne wanda na gano musu shi a ƙasar. Kamar yadda na yi bayani, kowace ƙasa zan iya gaya menene arzikinta. Kamar yadda yanzu nan Najeriya da suka dogara da man fetur, suna da arzikin da ko sani ba su yi ba, ta cikin ilimin muka sani, wanda da za a je abu wannan hanya amma daina dogaro da wani man fetur ko kayan ma'adanai ko waye wanda yake shimfiɗa Allah.
Me ya hana su bi?
Eh?
Me ya hana su?
To abin da yana su bi ba nan abun ne a gabansa ba. Kuma yau gashi daga ƙasashe ana zuwa a mana biza a ɗauke mu, a je a ɗauke mu. Yanzu na je ƙasar Jamus, suka karrama nan, suka biyo ni Kano, suka karrama ni, suka bani award, har suka zo asibitin Malam Aminu Kano suka ce za su yi aiki na wata 6 kyauta a dalilina. Suka zo nan masarautar Kano suka ban award suka karrama ni.
Madalla.
Abu ne kuma na musu. Akan ilimin sosai, saboda wannan ilimin na je ƙasashe da yawa yadda baka tunani.
Saboda wannan ilimi da ake da shi. Aikace-aikacen da ƙungiyarka take, ko na ce foundation ɗinka take yi na tallafa ma matasa da masu buƙata ta musamman da wasu wanda dai za a ce vulnerable community haka. Ya aka yi aka samar da wannan foundation?
To shi dai dalilin da ya sa muka sada fahimta, dama tun da muka taso Allah ya azurta da wannan ilimi, sai zamana muna abin da ya shafi taimako ko abu. To sai kiraye-kiraye da shawarwari da waya, sai ake ba mu shawara kullum ba ka da aiki sai taimako, abin da ya shafi lafiya, ya shafi marayu, me zai hana ka yi rijista? Wani gwamna ne ma a nan ƙasar ya ba da shawara ce me zai hana ka yi abin da ya shafi ka yi CAC na foundation, ka kafa foundation ya zama abin foundation za ka dinga yi. Na ji wannan shawarar tasa, na je na yi CAC na foundation, na ƙaddamar da wannan foundation ɗin a Abuja, waɗanda da yawa in sun ji wannan hirar ma za su san, don mun tara 'yan jaridu sosai lokacin mun gayyaci ko manyan mutane muka ƙaddamar da wannan foundation ɗin domin tallafawa marayu game da makaranta, har ba ma maraya ba, duk wanda ya gaza. Kullum ba mu da aiki sai irin wannan taimako. Sa muka buɗe foundation ɗin muke ta ba da gudunmawa sosai. Daga wannan sai muka ga cewar to bari bayan taimako da muke marasa lafiya ne a asibiti muke zuwa mu tallafa musu, wasu kayan abinci ne waye, muka ga to bari mu faɗaɗa, bari mu samar wa foundation ɗin nan kuma mu samar wa matasa aikin yi. Daga haka har na buɗe kamfani na harkar construction na gine-gine domin tallafawa.
Tambayar da nake so in maka ta ƙarshe daman ita ce, ta ya foundation take samun kuɗin gudanarwa?
To yauwa, dalilin da ya sa foundation take sa muna neman tallafi da kuma mu namu daga aljihunmu da Allah Ubangiji ya ba mu. To sai muka ga ba zai yiwu a ce kullum ta Allah sai dai ko mu dinga neman taimakon wasu mutane da muke tare da su ba, ko mu akan kanmu. Sai muka yi tunanin to bari mu jefi tsuntsu biyu da tsuntsu ɗaya da dutse biyu. Sai muka buɗe, sai muka na buɗe kamfani na Annur Construction Nigeria, kamfani na gine-gine, na ɗibi jama'a aiki. Duk da dai a foundation ɗin ma mutum 50 na ɗiba aiki, wanda da Allah suka dogara da ni, cin su, shan su, iyalansu, don har wasu na yi musu aure ma a ciki. To sai muka ga bari mu buɗe kamfani na gine-gine da muka buɗe muka ɗibi matasa aiki, kuma duk wannan kuɗi idan an samu, duk 'yan kamfanin mu sun sani ba na ce a cikin wannan kuɗi ko riban nawa aka ci ko miliyan nawa ne in aka yi aiki, sai dai in ce a sa a account ɗin foundation. Mu kuma wannan kuɗin muka raba shi mu tallafa mu ware, ba iya state ɗinmu na Kano ba. Za mu iya zuwa mu ce ko a kudu ko waye, kullum ana kawo mana kuka da yake za mu ware. Idan muka ware kuɗin za mu ce to yau mu tafi nan jihar mu je mu yi rabo ƙauyuka ne waye mu tallafa. Dalilin ma da ya sa saboda foundation muka assasa wancan kamfani ke don ya dinga samun kuɗin shiga.
Ya Sheikh, mun gode da lokacinka.
Madalla ƙwarai da gaske.
Masu kallo, lokaci ba zai babu mu ƙarasa tattaunawa da Sheikh Muhajideen Sani Falaki ba saboda abubuwan da ake yi da yawa. Kuma na tabbatar mun samu wata fahimta akan abin da ya shafi ilimin taurari ko wani abu da yake da alaƙa da wannan ilimi. Duka-duka a madadin ita jagorar shirin Hajiya Aisha Lawal da wanda suka taya ni kawo muku shirin tun daga farko da abokan aikinmu na bayan fage, nake ce mana mu kwana lafiya.